ECOWAS ta ce ta kaɗu da jin yunkurin sojoji masu juyin mulki a Nijar na tuhumar zababben shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da zargin babban mai cin amanar ƙasa. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar sa'o'i bayan kalaman sojojin na yi wa Bazoum shari'a. ECOWAS ta ce matakin wani takalar faɗa ne daga shugabannin sojin. Ta kuma ce hakan ya ci karo da rahotannin da ke cewa sojojin sun nuna sha'awar bin hanyar sasanci da ƙungiyar. Ita ma ƙungiyar Human Rights Watch, ta bakin mai mataimakin shugabanta, ta shaida wa BBC cewa sun damu matuƙa da halin da ake ciki na riƙe Bazoum.
We're also concerned that this might be a politically motivated charge, given the
Ta ce mun damu matuƙa saboda ba mu san irin tuhumar da za a yi wa Bazoum ba, ganin yanayin da aka garkame shi, babu mamaki a sanya siyasa a cikin lamarin. Mun damu da sahihancin kotun. Ita ma gwamnatin Amurka ta nuna damuwa da matakin sojin Nijar, tana mai cewa yanayi ne da ba a lamunta ba da ke iya sake rura wutar rikicin siyasar Nijar. To, kuna sauraron labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Babban bankin Rasha ya gudanar da taron masu ruwa da tsaki a safiyar yau Talata domin gano hanyoyin magance matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Hakan na zuwa bayan da darajar kuɗin Rasha ta yi mummunar faɗuwa ƙasa warwas cikin sama da watanni 17. Darajar kuɗin Rasha 101 ne ke daidai da dalar Amurka ɗaya.
A year ago, a US dollar would buy you around 60 rubles. Today, you'd
Wakilin BBC ya ce a shekarun baya da dala guda ɗaya za a samu kuɗin Rasha guda 60, amma a yanzu za ka samu 100 ko kuma fiye da haka. Hakan na da alaƙa da ƙarancin sayan mai da Rasha ke fuskanta daga ƙasashen yamma saboda mamayar da ta yi a Ukraine. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya kai ziyara a dakarun da ke kan gaba a gabashin Donetsk. An ga hotuna da faifan bidiyon ziyarar shugaban, inda ya tattauna da shugabannin rundunonin tsaron. Shugaba Zelensky ya ce ya kai ziyarar ne don sanin irin matsalolin da dakarun ke fuskanta a ƙoƙarin da suke na yaƙi da mamayar da Rasha ta yi a yankin.
But his office said troops highlighted a particular need for anti-aircraft systems and various types of.
Wakilin BBC ya ce sojojin sun nuna buƙatar da suke da ita ta a samar masa na'urorin da ke kakkaɓo jiragen yaƙi da kuma jirage marasa matuƙa. Shugaba Zelensky ya kuma gode wa Amurka kan taimakon soji na kusan dala Amurka miliyan 200. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniya. Arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO ta yi watsi da yunkurin sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar na gurfanar da Bazoum Muhammad a gaban kotu. A jiya ne dai sojojin suka sanar da cewa sun samu isassun hujjoji na gurfanar da shugaban ƙasar da suka hamɓarar akan zargin cin amanar ƙasa. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya bayyana yunkurin da cewa abin damuwa ne. Habiba Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
A wata sanarwa da ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO ta fitar a yau, ta ce ta yi tir da gurfanar da shugaban na Nijar wanda aka hambarar, Bazoum Muhammad. Tana mai bayyana tuhumarsa da babban laifin cin amanar ƙasa a matsayin wani abin mamaki. Ƙungiyar ta ce ta yi watsi da hakan tare da bayyana yunkurin da cewa wani mataki ne na tsokana wanda kuma ya yi hannun riga da ikirarin da sojojin juyin mulkin suka yi da cewa a shirye suke da bin hanyoyin lumana domin mayar da ƙasar ta Nijar kan tsarin mulki. ECOWAS ta jaddada cewa shugaba Bazoum shine zababben shugaban ƙasar ta Nijar wanda ƙungiyar da kuma ƙasashen duniya suka sani. Sannan ta sake nanata matsayinta na yin tir da ci gaba da tsare shi da ake yi, tana mai neman sojin su sake shi nan take tare da mai da shi kan mulki. A jiya ne dai gwamnatin sojin Nijar ta sanar da cewa ta tattara isasshiyar shaida da za ta iya gurfanar da hambararren shugaban ƙasar a gaban kotu bisa laifin cin amanar ƙasa. Mai magana da yawun sojin ya ce za su tuhumi Bazoum da abokansa na cikin gida da na ƙetare da yi wa tsaron ƙasar zagon ƙasa. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne wata tawaga ta manyan malamai daga Najeriya ta gana da shugabannin sojin a Yamai a yunkurin neman mafita ta hanyar lumana, a yayin da ƙungiyar ta ECOWAS ta umarci dakarunta da su zauna cikin shirin ko ta kwana. Habiba Adamu, BBC Hausa, a Abuja, a Najeriya.
To, yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda babban bankin ƙasar ya alakanta ƙarancin dala da kuma faduwar darajar naira ga masu sayan dalar suna boyewa domin cin ƙazamar riba idan ta yi tsada.
Mukaddashin gwamnan babban bankin na Najeriya Folashodun Shonubi, wanda ya sanar da hakan ɗazun nan, ya gargaɗi masu yin hakan da cewa idan matakan da bankin ya ɗauka suka fara tasiri, to kuwa za su tafka asara. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Mr. Folasade Shonubi, wanda ke zantawa da manema labarai ɗazu a fadar shugaban ƙasa bayan ganawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan irin faɗuwar sake ba ƙaidi da darajar kuɗin ƙasar ke yi a kullum, ya ce shugaban ya damu ainun da halin da kasuwar canjin kuɗin ƙasashen waje ke ciki a ƙasar.
Mr. President was very concerned, or is very, very concerned, about some of the goings on.
Mai girma shugaban ƙasa ya damu sosai da abubuwan da ke faruwa a kasuwar canjin kuɗin ƙasashen waje. Ya damu da yadda hakan ke tasiri ga rayuwar talaka. Kasancewa duk da cewa abubuwa da yawa da muke yi, muna yin su ne a cikin gida, amma duk da haka sai a ta'allaka shi da yadda ake canjin dala a wurin 'yan canji. Mun tattauna kuma na faɗa masa abubuwa da dama da za mu yi don ƙara yawan dalar da muke samarwa. Idan kuka dubi yadda ake canji a kasuwar canji ta hukuma, za ku ga cewa ta daidaita. Ba a samun faɗuwa da tashin farashin dalar a cikinta.
Difference have not fluctuated as much.
Mr. Shonubi ya ce saboda haka su ba su yarda wai buƙatar da ake yi wa dalar domin harkokin kasuwanci ne kawai ta kawo abin da ke faruwa a wuraren canji da ba na hukuma ba.
We do not believe that the changes going on in the parallel market are driven by pure
Ba mu yarda cewa sauye-sauyen da ake samu a kasuwannin canjin kuɗi da ba na hukuma ba na faruwa ne kawai saboda buƙatar da ake yi wa dalar domin harkokin kasuwanci da kuma wasu larurori na rayuwar mutane ba. Buƙatar na ƙaruwa ne saboda masu neman ta don su ajiye har wasu tsare-tsare da dabaru da muka fito da su waɗanda ban da ikon sanar da su a yanzu. Amma masu sayen dala su ajiye don ta yi tsada su yi hattara, saboda mun yi imanin cewa idan matakan da muka ɗauka suka fara tasiri, hakan zai iya sa su tafka gagarumar hasara.
May result in significant losses to them.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da darajar kuɗin ƙasar ta yi faɗuwar da bata taɓa yi ba kan dalar Amurka, inda rahotanni ke cewa an canza kowace dala ɗaya kan naira 945 zuwa 960 a yau Litinin. Tun bayan da Shugaba Tinubu ya sanar da cire ƙaidin da gwamnati ke sakawa wajen canjin dalar a watan Mayu ne dai darajar kuɗin ƙasar ke ta taɓarɓarewa sake ba ƙaidi, abin da yanzu babban banki ya ce yana ƙoƙarin ganin ya dakatar. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga Abuja, Najeriya.
Mahukunta a Amurka sun tabbatar da cewa an mika musu wasu 'yan Najeriya biyu da kotu ta kama su da laifukan da suka jibanci amfani da batsa ta intanet domin yi wa mutane kwacen kuɗi. An kama mutanen ne a Najeriya, kana aka tasa su zuwa Amurka ta hanyar haɗin gwiwar jami'an tsaro na ƙasa da ƙasa da hukumomin Amurka da na Najeriya. Ibrahim Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata sanarwa da ofishin jakadancin Amurka ya fitar ta ce lauyan gwamnatin Amurka mai gabatar da kara na gundumar Michigan, Mark Totten, ya ce mutum biyu 'yan Najeriya, wato da Samuel Ogoshi ɗan shekara 22 da haihuwa da kuma Samson Ogoshi ɗan shekara 20, waɗanda aka ce 'yan Legas ne da ke kudu maso yammacin Najeriya, sun isa Amurka domin gurfana a gaban kotu bayan an kama su da aikata wasu laifuka huɗu da ake tuhumar su da aikatawa tun a watan Mayun da ya wuce, da suka shafi aikata batsa ta intanet ta hanyar tattara hotunan tsiraici daga wasu matasa fiye da 100, waɗanda daga bisani sukan yi amfani da su wajen yin barazanar bankaɗa ko tonon asiri ga masu hotunan idan ba su ba su wani adadin kuɗi ba. Da Samuel Ogoshi da Samson Ogoshi duka suna yaudarar masu ma'amala da su ne ta intanet cewa su mata ne, kuma sukan sayi shafukan intanet na wasu da aka yi wa kutse. Waɗanda ake tuhumar sukan yi amfani da wasu manhajoji ne na intanet wajen tattara bayanai akan makarantu da abokai da dangin matasan da suke yaudara, kana sai su nuna musu cewa sun san mutanensu, don haka za su tura musu hotunan tsiraicin idan ba su ba su haɗin kai ba. Kazalika ana tuhumar Samuel Ogoshi da sanadin mutuwar Jordan Deme.
A sanarwar da ya karanto a kafar talabijin mallakar gwamnati, kakakin majalisar soja ta CNSP Colonel Major Amadu Abdurrahman ya yi bayani dangane da yadda shugaban ya yi zargin sojojin da hana masa damar samun amfani da wasu muhimman abubuwan more rayuwa, da ɗaya gefe jerin takunkumin da sai da yawo ta ƙaƙabawa Nijar, da maganar amfani da ƙarfin bindiga don mayar da shi akan mukaminsa.
Le gouvernement nigérien a réuni à ce jour les éléments nécessaires de preuve.
Ya ƙara da cewa gwamnatin Nijar ta tattara dukkan bayanai da hujjoji domin gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasa da wasu abokansa na ciki da wajen ƙasa a gaban kotu sakamakon zargin su da cin amanar ƙasa da yunƙurin da hankalin ƙasa, a bisa la'akari da bayanan hirarrakinsa da wasu mutane na nan gida da shugabannin wasu ƙasashen waje da na ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa.
Pour haute trahison et atteinte à la sûreté intérieure et extérieure du Niger.
Da yake bayyana ra'ayinsa akan wannan sabuwar dambarwa, jigo a ƙungiyar Sofole Nijar Alhaji Salisu Ahmadu na mai ganin dacewar matakin a bisa wasu dalilai.
Abin da suka faɗi in ya tabbata a dokance ya halitta. Kamar ina ga talala mai kamar suke ce suka mishi, kuma aka bar mishi wayar shi, kuma da wasu abubuwa wasu ke akwai takardu cikakku. Bahaushe ke cewa kare da ya sha ƙwaya kan shi take karewa. In aka je gaban kuliya, idan babu laihi ana iya kama mutum.
To sai dai a nasu ɓangare makusantan shugaba Muhammad Bazoum irin su Alhaji Muhammadu Sahanin na jam'iyyar PNDS Tarayya na kalubalantar abin. A cewar sa wannan tamkar karin maganar nan ne da ke cewa kura ce ke cewa kare maye.
Yanzu saboda Allah, tsakanin su da su da mai girma shugaban ƙasa, wane ne ci amana ƙasa? Yau dai gashi kusan sati 2 da ɗan wani abu suke jagorancin tahiyar da ƙasar nan. Har-hare ma wanda an kai na ta'addanci yau guda nawa aka yi? Mutane su ji tsoron Allah, ko kuma kan mutane su yi tsammanin cewa da dan suna da bindigogi mutane tsoron su suke yi ko kuma wani abu. Abinda muke gudu, ba mu fatan hitina ne ga ƙasarmu. Duniya ta wuce fa wannan zamanin da suke tsammanin cewa da zaka zo ka hamɓarar da gwamnati zaɓaɓɓiya kuma ka ce a'a, za ka yi mulkin kai da ka ga dama. Wannan ya wuce fa. Su nemi hanyoyi wanda ai yardaddu wanda za a samu maslaha saboda ƙasar nan. Kuma ina kira ga duk 'yan ƙasa duk inda suke su yi ma ƙasar nan addu'a, Allah Ubangiji wanda ya zalunci ƙasar nan.